بسم الله الرحمن الرحيم.
Wanda ya ce, assalamu alaikum malam, akwai hadimin masallacin nan Asad Ismail da aka kwantar da shi a asibiti, yana buƙatar addu'a. Muna addu'a ga Malam Asad, Allah ya bashi lafiya, Allah ya sa kafara ne, Allah ya sa jinya ta zama kafara. Malam, ina yi maka sannu da zuwa, Allah ya karɓi ibada, ya sa an yi sa'a. Allah ji kan mahaifanka, ya sa a gama da duniya lafiya. Malam, don Allah ka taya ni da addu'a, ina neman aure, abin yana ta zuwa da matsala. Don Allah malam ka gaya min addu'ar da zan dinga yi, kuma ‘yan uwa ma su taya ni da addu'a, na gode. To kana neman aure kamar yaya? Matar ce baka samu ba, ko kwa matar ka samu sai ake samun matsala, ko kwa irin matar da kake so ce baka samu ba? Domin na san yanzu yadda mata suke ta neman aure ɗin nan, kuma ka ce har kana neman aure ka rasa. Mu kuma gashi ana ta turo mana wasiƙu, malam kai mun addu'a Allah bani miji na gari. Mai yiwa wata kala kake nema, ita kuma irin wannan kalar kowa ma yana so. To shi yasa sai ai ta karo ana korarka. Amma in dai mace kake so saliha, mai tauhidi, mai qur'ani, suna nan tili. Ko nan masallacin ka zo, inda an yadda da kai za a baka. Kaga batun ka ce baka samu mata ba ana samun matsala, to ba mu san wace irin matsala ba ce. Aƙalli takadiri dai mu ɗauka matsalar, in dai haka shirya, kana da sana'a ko aikin yi, kana da addini, kana da hali mai kyau, kana da lafiya, an san asalinka, dama su ne abu biyar. Mutum ya cika su an ce a bashi aure, a bawa mai addini aure, a ba mai kyakkyawan hali aure, a ba wanda aka san inda ya fito aure, a ba wanda yake da sana'a aure, a ko ba wanda aka tantance lafiyarsa aure. To ka ce ka cika waɗannan sharaɗin biyar amma mata ta gagara. Wannan ya kamata ka zo ka same mu mu ji meye matsalar, don dole a fahimci matsalar gaskiya. Amma dai muna maka addu'a ko ma wace irin matsala ce Allah ya warware ta. Wannan ya ce Allah ya ƙara lafiya, malam zan iya yi wa mutane bayani idan wani abu ya faru da shi yake tunanin za su iya zarginsa kan haka, domin hakan ya taɓa faruwa da ni, sai nake musu bayani, amma abin da ya fito daga bakinsu shine babu rami, me ya kawo rami? To kaga ka sa kanka ne a cikin abin da bai shafe ka ba. Bai kamata ka je ka yi bayanin da ba a nema daga gare ka ba. Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Ka je ka wa mutum bayani ka ce kaza ne ko kaza yake faruwa a kansa, wa ya sa ka? Ba fannin ka ba, ba shi ya nema ba. To dole a dinga zargin ka. Ka daina tsoma baki akan duk abin da kasancewa ba a nemi ka tsoma baki ba, ko tsoma bakin ka zai kawo matsala. Wannan ya ce malam, wanda ya je aikin haji, tun da ya baro Mina ranar sallah bai koma ba saboda ciwon kafa, bai jifa ɗaya ga sallah ba da biyu ga sallah ba, ya hukuncinsa? Inda ya yi Arfa bai yi jifa ko ɗaya ba, ai jifa wajibi ne. Wajibi ne idan ka kwana 9 ga wata ka baro Arfa bayan faɗuwar rana, ka zo Muzdalifa ka kwana, to kamata ya a ce daga kwanan nan ka wuce jifa. To idan wata larura ta same ka ya zama cewa kai ba za ka iya jifa ba, to sai ka wakilta wani wanda ya kasani sai ya jefa maka. Ka ce ni zan koma maka saboda larura zan tafi asibiti, saboda haka da Allah wani ya min jifa, tunda shi jifa yana karɓar wakilci, wani sai ya jefa maka, in ya jefa nasa sai ya jefa maka, duk sanda ya jefa nasa sai ya jefa maka. To idan ku har ka baro ka dawo gida nan Najeriya kuma lokacin jifan ya wuce, kwanakin sun wuce ba kai ba, to kaga abin da ya kamata sai kai yanka. Duk wanda ya bar wajibi daga cikin wajibobin aikin haji sai ya yanka. Idan ku Arfa ce baka samu ba kwata-kwata, to kaga wannan ma babu haji. Amma in dai ka yi niyyar haji, ka yi tsayuwar Arfa, ka yi ɗawafi na ifada, ka yi sa'ayi na haji, shikenan waɗannan hudun su ne, in babu su ba haji. Amma ragowar wajibobin da ke cikin aikin haji suna iya gyaruwa ta hanyar yin kaza ko kuma yanka kaza.
Wanda ya ce, malam, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana, amin. Ya kafara take idan mutum musulmi ya kaɗa wanda ba musulmi ba? Ita ma azumi 60 zai yi kamar na musulmi? Ƙwarai da gaske. Ai shi azumi 60, dalilin yin azumi 60, bari ku ji dalilin azumi 60. Ka kashe mutum bisa kuskure kowaye, sai ka yi azumi 60. In dai mutum ne. To dan ba musulmi ba ne sai aka ce ka taka shi da mota? Karama kalla, musulunci wasa ne? Kawai dan baya sallah sai aka ce ka bi ta kansa ba komai? Ba jihadi ake ba, ba filin jihadi kuka haɗu da shi yana neman kashe ka, kana neman ka kashe shi ba. Haka kawai yana tafiya akan titi ka dakwaro mota da gudu ka bi ta kansa ka wuce ka ce ai ba musulmi ba ne. Ko kun ga musulunci zai karɓi wannan rashin imanin? Ba zai karɓi wannan ba, akrama kalla. Shi yasa diya aka kasa ta kashi takwas. Kashi takwas aka kasa diya. Yanzu ana cewa diya ta rai ta kai miliyan 120. Miliyan 120 za ka bayar idan ka kaɗe musulmi bisa kuskure ya mutu. Abu biyu za ka yi kawai. Na ɗaya, ka ba da diya, wadiyatun musallamatun ila ahlihi illa an yasaddaku. Ka ba da diya ga waliyansa sai in sun ce sun yafe duka ko sun yafe shashi. In kuma ba kuɗi za a baya ba, raƙumi ne, sai a ba da raƙumi 100. Idan saniya za a siyo, sai a siyo saniya 200. Idan rago za a baya, sai a ba da rago 2,000. Idan dinare za a baya, sai a ba da guda 1,000. Idan dirhami ne, sai a ba da 12,000. To idan namiji ne musulmi, idan mace ce musulma wannan hatsarin ya faru gare ta bisa kuskure kuma suke neman diya, to in kuɗi ne sai a bayar da miliyan 60, rabi kenan. In raƙumi ne sai a ba da 50, in saniya ce 100, in rago ne 1,000, in dinare ne 500, in dirhami ne 6,000, rabin na namiji. Yana cin gurare guda biyar kacal da ake ba namiji biyu a ba mace ɗaya. To sai kuma idan Kirista ne ko ba Yahude wanda yake zuwa cocin Yahudu ko cocin Nasara, shi ka kaɗe, to irin diyar da ake bayarwa na macen nan miliyan 60 za ka ba su, tunda ba musulmi ba ne, to sai ka ba da miliyan 60. Idan kuma Kirista ce ko ba Yahudiya mace, to sai kuma a ba da rabin na namijin. Nawa kenan? Sai a ba da miliyan 30. Nawa kenan? Hawa nawa kenan? An yi hawa huɗu ko? To idan ba ma guje ne kuma, ba ma guje ne wanda ba shi da addini, to namijin sai a bayar da na daidai da ita macen Kirista. Nawa kenan? Miliyan 30. Idan kuma mace ce ba ma gujiya, sai a ba da rabin na wannan. Nawa kenan? Miliyan 15. An samu nawa kenan? An samu shida. To idan kuma ɗan ciki ne, ɗa ne a ciki, sai wata ta naushi wata, ɗan sai ya faɗo ba rai, to sai a ba da ushirin diyar mahaifiyarsa, 1 over 10 na diyar babarsa. Nawa ne diyar babarsa? Miliyan 50. To za a ba da 1 bisa 10 na diyar babarsa. Nawa kenan? Sai a ba da miliyan 5, ciki kenan.
بسم الله الرحمن الرحيم.